Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ala ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa ba'du, yan uwa masu girma na wannan makaranta tamu mai albarka, wato Al-Ihsan, da sauran dukkanin al'umman musulmi waɗanda suke bibiyan wannan karatu namu, ne mana sallamar musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Litinin, wato ranar 4 ga watan Sha'aban, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam 1446, wanda ya daidai da wato 3 ga watan 2, miladiya 2025, wanda a yau, kamar yadda muka yi alkawari, za mu fara karatun littafi na Mabadi'u Ilmi Tasawuf, wanda alhamdulillahi, a dalilin sa wannan littafi wasu dalilai ne kamar haka. Mun samu kanmu a wani mawuyacin hali wanda shi kanshi sufancin ya shiga wani hali wanda hatta kai ga mutane sun karkasu akan wato sufanci kamar haka. Wasu suna da fahimtar in aka ce wane sufi ne, to kwata-kwata ma su suna mishi ganin shi kafiri ne kwata-kwata. Wasu kuma idan aka ce wane sufi ne ko wane yana da aƙidan sufaye, waɗanda suka yi ɗan tasamuhi, suka yi rangwame, to suna ganin wannan wani mai kuskure ne, ɗan bid'a ne. Wannan waɗanda suka ɗan yi rangwame kenan. Waɗannan dalilai suka sa muka ga cewa akwai buƙatan a sa littafi na sufanci, saboda liyahalika man halaka an bayyina wa Yahaya man hayya an bayyina. Wasu kuma kaso na uku sun yadda da sufanci, illa iyaka abin da yake ba su damuwa shine suna yi ma sufaye hukunci da wawayen cikinsu. Da shi kuma a ƙa'ida ta adalci ba a yi wa al'umma hukunci da abin da wani ya aikata a cikin wannan al'ummar. Kullum abin la'akari shine wato meye wannan abin da ake kira sufanci ɗin, meye shi? Abin da ya kamata duk wanda yake so ya san sufanci, to abin da ya kamata farko ya sani kenan. Sannan idan za a yi wa mutum hukunci, za a yi ma wata matafiya ko wata mazhaba hukunci da abin da wani ɗan wannan mazhaban ya aikata, a ce shi wannan shi ne hukuncin wannan abin, to akwai rashin adalci zai iya shigowa. Sannan idan aka ni'imta duba, za a ga hatta jahilci zai iya shigowa. Misalin wannan, yanzu mutum ne musulmi, sai aka wayi gari mutum musulmi ya sha giya. To mai hankali zai zo, ko da baya musulunci, ai ba zai ɗauki musulunci gaba ɗaya zaga ba, saboda Allah ko da bai karanta ba, ƙila zai iya jin labari Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihuna." La'alla ko da bai karanta sufanci ba, Ko da bai karanta ba, ya san Ƙur'anin musulmai ya ce shan giya ba ta da kyau. Kenan idan musulmi ya sha giya, wannan ba yana nuna musuluncin ne ya koyar da shi. Haka zalika sata. Idan musulmi ya yi sata, wanda baya musulunci ba zai ɗauko wannan laifin satan ya ɗora wa shi addinin musuluncin gaba ɗaya ba. Bari dai in zai yi adalci sai ya tsayar da satan nan akan wanda ya yi ta. Domin ko ba komai, musulunci ya tanadan ma wanda ya yi sata hukunci. Yana wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. To haka idan mutum ya nasabta kansa da sufanci ko ya nasabta kansa da sufaye, to in zai yi wani abu mara kyau, to ba zai ɗauki wannan hukuncin a raɓa wa sufanci ko kuma a raɓa wa sufaye ba. Sai dai a tsayar da wannan hukuncin a kan kansa, ko da ko shi ɗin yana da'awan shi mabiyin sufayen ne. Tunda ba masumi ba ne, zai iya yin laifi. To sai a tsayar da laifin nan nashi a iyakansa. Wannan kenan. Sannan wasu kuma sunan sufancin ne ya yi istigrabin su, suke ganin bakuntan al'amarin. Wanda idan muka karanta wannan littafin, abinda za a yi la'akari da shi shine halaye. Ko da baka kira kanka sufi ba, ko ka sani ko baka sani ba, wannan ahwal ɗin da za a karanta na sufaye, in dai kana da irin wannan ɗabi'un, to kai sufi ne. An kira ka sufi, ba a kira ka sufi ba, to kai sufi ne. To kaga ta gefe guda mutum zai iya yin inkarin sufancin, shi sufin ne ma bai sani ba, yana da irin ɗabi'un da su sufayen suka kira wannan ne sufanci. Saboda haka waɗanda kuma suke yin tasawuf ɗin ko suke da'awan su sufaye ne ko mabiya sufaye, wala Allah saboda shauƙi bai sa sun bi maratib na su fahimci me ake nufi da sufancin ba. To duka dai wannan littafi zai karantar da mu domin ya zamanto waɗanda suke ciki su san cewa suna yin abu ne mai kyau ala basiratin. La'alla wanda kuma a dama haka sufanci yake, ai shi ya jahilci sufanci, aƙalla ko dai bai yi ba, to an raba shi da ƙiyayyen da aka dasa masa a rayuwarsa. Saboda shi sufanci ɗin yaƙansa ake ta fuskoki da yawa. Kamar yadda wani babban mutum a ƙasar nan, wanda da zan kama sunan shi kowa ya san shi, wata rana na ji a karatunsa yana faɗin cewa wani mutum ya zo musu daga ƙasar Saudiya. To zama ya ƙaddara ta sa zaman da shi wannan malamin mai ba da labari. Daga ciki sai ya ji shi wannan abin da yake bakon da ya zo musu, abin da yake nuna musu kawai yanzu babban abin da yake gabansu shine ya za a yi a yaƙi sufanci, a wargaza sufanci, tunanin sufanci a shafe shi a cikin kwakwalen mutane. Sai shi wannan mai ba da labari ya ce da magana ta zo kansa sai yake cewa ai mu nan yanzu a Najeriya, ya ba da misali da Abuja, ya ce nan bayan duwatsun nan idan ka je akwai wanda ba a taɓa tashi an je an yi musu karantarwar addinin musulunci ba, amma kuma ta gefe guda daga wata ƙasa ma Kiristoci sun zo sun yi musu coci. A ce ba za mu damu da yaya za mu yi mu musuluntar da waɗanda ba musulmai ba maimakon shagaltuwa da yaƙan junanmu. To buɗan baki sai ya ce masa su ba wannan ne a gabansu, ma'ana ba wai wanda yake wajen musulunci shigo musulunci su ba shine a gabansu. To wanda kuma idan ka kalli a yau halin da muka samu kanmu, kusan duk karatuttukan mutane ya tafi a haka. Musulmai ne a junansu, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya fitar da wannan a musulunci, Har kai za ka iya cewa wato in ana kallon ɗabi'u ne na musulmai, to wato wanda yake ba musulmin ba ma zai ji tsoron shigowa.
Subhanallah.
Saboda yanda muka koma muna yaƙan junanmu, muna kafirta junanmu akan kuma fahimta. Sannan tunda aka samu damuwa cikin aka shigo da maganan kafirta juna misali a ƙasar nan akan fahimta, duk maganan nan akan ƙarya aka gina ta.
Subhanallah.
Yanzu in saba mana misali da abu guda uku. Misali, mu ɗauki ɗariƙa ko ɗariƙun sufaye umuman, mu ɗauki izala, misali mu ɗauki shi'a. Yanzu duk ɗan izalan da ya yarda cewa 'yan ɗariƙa mushrikai ne, kafirai ne, ba zai bi su sallah ba, ba zai ci yankansu ba, to ba mu taɓa ji kuma in dai babansa ɗan ɗariƙan ne, ba mu taɓa ji babansa ya mutu an zo an ce mai gagadan babanka kuma ya ce ba zai karɓa. Wanda shi kuma a ƙa'ida an sani cewa daga cikin sharaɗin gado na farko akwai ittifaƙi na addini. Dole tsakanin mai gado da wanda za a gada ya zama addininsu ɗaya ne. To da wannan za mu iya fahimtar cewa ashe duka wannan abin da aka zo aka gina a cikin mutane ƙarya ne kawai ake. Haka zalika ba mu taɓa jin wani ɗan ɗariƙan da yake da tunanin cewa in izala kafirai ba ne. A ce wani daga cikin 'yan izala ya rasu, imma babansa, imma wani wanda zai iya cin gadon shi, a ce mai ga gadon babanka ko wananka wanda kana daga cikin magadansa dar la'alla ko rashin magada na 'ya'ya ko wani abu, saboda haka a kawo masa ya ce a'a, ai ɗan izala ne, arne ne, mushriki ne, ni ba zan karɓi gadonsa ba. Ba mu taɓa jin haka. Haka zalika idan ka tsallaka wurin waɗanda suke 'yan shi'a, ba za ka taɓa samun wanda yau idan ɗan izala ne yana da fahimtar izala, babansa yana da fahimtar shi'a, a ce babansa ya rasu ya ce ai babana ɗan shi'a ne, mushriki ne, kafiri ne, ni ba zan gaje shi. Kamar yadda ba mu taɓa ji an samu wani ɗan shi'a ba wanda ɗansa ya rasu aka ce ga gadon ɗanka, ya ce a ai ɗana ɗan izala ne, saboda haka mushriki ne, kafiri ne, ba zan karɓi gadonsa. Duk wannan shegantakar da ake yi baka taɓa jin wannan a ƙasar nan ba. Kenan wannan yana nuna hawa ne, ƙarya ne, son zuciya ne kawai aka gino a kai. To saboda haka muka ga akwai buƙatuwan mu sa wannan littafi na tasawuf domin ya zamanto waɗanda aka kare musu sufancin ta fuska biyu, ko ta fuskan bakanta sufancin da kawo miyagun maganganu da labarai a raba masa suka ƙi sufancin, ko kuma ta fuskar sun ƙi sufancin ne ta hanyar waɗanda suke gani suna cewa su sufaye ne, suna yin wasu abubuwa marasa kyau. To duka dai shi karatu shi zai warware duka wannan matsala. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya mana jagoranci a cikin wannan littafi da za mu karanta. To wannan littafi, kamar yadda na gabatar a ranar da muka fara karatun littafin Al'akdari, littafi ne na Maulanmu Ashagwani Ayyub Alkaramsami radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya rubuta shi domin ya zamanto muƙarrar ne a makarantunsa na Darul Furqan.
Na'am.
Malam Allah ya ƙara masa lafiya yana farawa kamar haka, ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhamdulillahi ta'ala, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Ya ce wassalatu wassalamu, tsira da amincin Allah, Ala khairil bariyati, su tabbata a bisa fiyayyen halitta gaba ɗaya, alal idlaqi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa ba'adu, bayan hamdala da salati da taslimi, ya ce fa haza huwa kitabu mabadi'i ilmu tasawuf.
Na'am.
Ya ce fa haza huwa kitabu, wannan shine littafin mabadi'i ilmu tasawuf. Ya kawo shi da cewa littafi na farko saboda an yi shi ne dan ya zamanto wato yara su tashi da sanin ma menene sufanci ɗin.
Na'am.
Don waɗanda suke da awon sufaye ne suka sanya son zuciyarsu da wasanni a ciki, ya zamanto an karya wannan mugun tunanin nasu da suke dasawa yara.
Na'am.
Waɗanda kuma ba su san ma sufancin ba ko an bakanta musu shi, to ya zamanto ko da yaro zai tashi an karantar da shi sufanci, ko da zai bi wato manhaji na sufanci, to ga yadda yake mai kyau ɗinsa. Saboda haka ko da ba zai bi ba kuma ya san cewa abu ne mai kyau saboda ya karanta. To shine malam ya ce wannan littafi allazi ashartu ilaihi, wanda na yi nuni zuwa gare shi fil muqaddima al-mujallad al-awwali, a cikin muqaddimal mujalladi na farko, min kitabina, na littafin mu as-sufiya dinun wa daula. Shi Maulana Sheikh Goni Ayub ya rubuta wani littafi, duk da ba a buga littafin ba, amma littafi ne ƙayyimi, ya yi shi a sufiya dinin wa daula. Ma'anan shi shine gudunmawan da sufaye suka ba da a cikin addini ta hanyar rubuce-rubuce da kuma ta hanyar dauloli waɗanda sufaye ne suka kafa daular musulunci. Duk duwal ɗin da aka yi, idan ka samu za ka samu sufaye ne. Duk wanda yake jagorancin daular har aka kafa ta, to za ka samu sufi ne.
Na'am.
In kuma misali ba sufi ba ne, to za ka samu duka kwamandodin shi ɗin sufaye ne, mabiya ɗariƙun sufaye ne, su suka taimake shi wannan abun ya tsaya. Wanda har a littafin malam ya ce kusan ya yi kira cewa idan akwai wani wanda ya san wata daula ƙwaya ɗaya ta musulunci wanda aka kafa ta bayan sahaba wanda ba sufaye ba ne suka kafa ta, to a kawo. In dai daula ce ta musulunci wanda aka kafa ta, waɗanda duk suka yi sukuɗi ɗin nan, to babu daula ƙwaya ɗaya wanda za a kawo wanda ba sufaye ba ne suka kafa ta. Ya kawo wannan magana a littafinsa a sufiya dinin wa daula.
Na'am.
Wanda kuma karatu da tarihi idan mutum yana bibiya dole za su tabbatar masa da wannan magana. Dole tarihi yake tabbatar da wannan magana. Domin shi mai sauraro da an faɗi wannan abun, babban abin da zai iya kawowa cikin hankalinsa da wurwuri, zai waiga ne misali ya kalli, a to ai ga Saudi Arabia wa ya mutu ya tashi, shine farkon abin da zai kawo. Ko ya kawo maganan su Muhammad bin Abdul Wahab. To babban abin da za a tambaye shi, idan shi Muhammad bin Abdul Wahab daula ya kafa, to a daidai lokacin da aka haife shi da tasowarsa da komai, sai a je a duba wannan yankin, su wane ne arna ma a yankin, balle har aka kafa daular, su waye arna a area, sannan wa aka yaƙa. In har an yi yaƙi aka ce daula ce wannan aka kafa, to duk fa masu faɗan la ilaha illallah ne aka kashe aka kafa daula, in har daula ce. So kaga tahsilul hasil ne aka yi kenan. Saboda haka wanda kuma wannan ba a ɓoye yake ba a wajen duk mai karatu, zai san suwa suka sa shi aiki, menene sakamakon aiki, duk karatu ya tabbatar da wannan. To saboda haka shi yasa malam ya ce ya yi ishara da wannan littafi a cikin littafinsa a sufiya dinin wa daula.
Sai yake cewa aniktaraha minni ta'alifahu ala tariqi su'ali wal jawabi sahibuna wa rafiquna ar-rahil Muhammad bin Sulaiman bin Umar al-Ma'ruf bi Ginsau. Yace wato sahibuna, abokinmu, wa rafiquna rahil, abokin tafiyanmu, wanda aka sanin shi Muhammad bin Sulaiman bin Umar al-Ma'ruf bi Ginsau, wanda aka fi sanin shi da Ginsau. Yace to aniktaraha minni ta'alifahu, ya nemi wato wallafa littafin nan daga gare ni, amma in yi shi ala ɗariƙi su'ali wal jawabi, a bisa hanya ta su'al wal jawab, ma'ana tambaya da amsa. Wanda nan da malam ya kawo kalman iktirah, a Larabci idan aka ce iktirah, to ka zo da wani abu wanda baka da wani sabiki wanda ya rigaye ka cikin wannan usulubi. Shi yasa idan ka duba abin da dai muka sani, duk da yanzu nan muke karatu, to amma dai littafin sufanci wanda aka tsara shi a kan su'al wal jawab, to mu dai wannan din na malam shi muka fara gani wanda yake magana akan sufanci umuman. Umuman, illa iyaka za ka iya samu wanda yake magana akan ɗariƙa, to kaga wannan kususan ne, saboda ɗariƙa ɗin wani yanki ne daga cikin sufanci. Amma umuman gaba ɗaya tasawuf ɗin, a ce ga littafin da yake magana akan shi kuma akan tsarin su'al wal jawab, to wannan shine farko. Shi yasa malam ya amfani da ani iktiraha minni ɗin, ya kawo iktirah. Saboda haka malam ya ce an yi littafin nan kuma ya zamanto wato muƙarrar ne, kamar syllabus ne, li jami'i madaris zawaya tijaniya wa sufiya umuman, ga dukkanin makarantunmu da suke zawiyoyi na Tijjaniyawa wa sufiya umuman, da kuma makarantun da suke na sufaye gaba ɗaya, ma'ana ko ba Tijjanawa ba ko Ƙadirawa ko duka dai waɗanda suke intisabin kansu zuwa ga sufanci, wannan littafi nasu ne. Sannan wa madarisi Darul Furqan, da makarantun Darul Furqan, wa furu'iha, da rassanta, khususan, a keɓance kuma an yi shi dan su ne, tunda syllabus ne na makarantun. Malam ya ce wallaha as'alu, aiwa as'alullaha, ina roƙon Allah an ya gafira lahu, ya gafarta wa shi wannan Ginsau, walwali daihi, da iyayensa, wa an yanfa bihil musulmi na ammatan, kuma Allah ya amfani dukkanin musulmai da wannan littafin. Innahu, domin shi Allah, alama ya sha'u qadirun, ai qadirun alama ya sha'u. Allah mai iko ne a bisa abin da ya so, wa bil ijabati jadirun, kuma Allah haƙiƙa ne mai isa mutuƙa ne da karɓa, ya karɓi wannan addu'a din. Shi wannan Muhammad Ginsau wanda malam yake ishara zuwa gare shi, da duk tafiye-tafiyen su malam tare ake da shi. So wata rana ya taso daga Guru zuwa Gashuwa, yana karatu a kwalejin mu ta nan Gashuwa, ya yi hatsari akan mashin ya rasu. To wannan shi ne. Sannan wannan littafi an rubuta shi hijira 1436. A wannan lokaci aka rubuta wannan littafi. To a alfasal al-awwal, mala ya ce fasali na farko, ta'arifu tasawufi, ta'arifi na sufanci, ma'ana sanarwa ko bayani akan menene sufanci, wa daliluhu, da dalilan sufanci, wa hukumuhu, da hukunce-hukuncensa, wa aqwalul ulama'i fihi, da zantuttukan da malamai suka yi akan sufanci. Domin shi kaga wannan fasali idan aka yi la'akari ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Abu na farko, ta'arifi na sufanci. Abu na biyu, dalilin su sufanci din, alkitabu was sunna. Abu na uku, hukuncin shi sufanci din. Abu na huɗu, maganganun malamai akan sufanci. Menene malamai suka faɗa akan sufanci waɗanda ake la'akari da cewa su malamai ne? Domin kullum su ya ayyuhan nasu je kana yi ka su ba a maganan me suka faɗa. To wannan fasali na farko abin da ya ƙunso kenan.
To daga cikin fasalin ad-darsul awwalu, darasi na farko, ta'arifu tasawufi lughatan wa shar'an. Ta'arifi na tasawuf lugha, a yare na Larabci an ce at-tasawuf me ake nufi? Wa shar'an, a shari'a kuma istilahin malaman sufanci in san ce sufanci me suke nufi?
Na'am.
Mala ya ce su'al, tambaya, ma huwa tasawufu lughatan, menene sufanci a yare na Larabci? Jawab, at-tasawufu lughatan, tasawuf a yare na Larabci, malam ya ce ɗayan abu uku ne.
Na'am.
Ita wannan kalma mina sufi, imma dai an ciro kalman daga sufu, aw mina safwati, ko an ciro kalmar daga safwa, aw mina suffati, ko an ciro ta daga suffa.
Na'am.
Wato ishtiqaqin kaliman yana zuwa ta hanyoyi guda uku kenan.
Na'am.
To sai malam ya koma baya ya ce su'al, tambaya, idan an ce wannan kalma ta sufanci an ciro ta ne da sufu, to ma ma'anar sufu ɗin, menene ma'anar sufu?
Na'am.
Jawab, amsa, mala ya ce a sufu, idan aka ce sufu, huwa sha'aru shati, shine gashi wato na tinkiya ko rago. Kamar yadda aka sani, idan an ce a shatu da Larabci, wato jinsi na tumaki sun shiga, jinsi na awaki su ma sun shiga, duk ana ce musu shatu. Ƙila aka ce a sufiyatu, an ambace su da sufaye ne lishtiharihim, saboda shahararsu bilibasu sufi, da sanya tufa irin na wannan sufu, na wannan na gashi din.
Na'am.
Wannan ku suna yin shi ne tawadu'an, saboda ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, wa zuhudan, da kuma nisantan duniya.
Na'am.
To wannan idan an ɗauki wato sufu a tasawuf da ma'an ciro kalman shi da ma'anan sufu.
Na'am.
Idan kuma an ce a tasawuf ɗin minas safuwa ne, to malam ya ce su'al, tambaya, ma ma'anar safuwa ne, menene safuwa? Jawab, amsa, ma'anar safuwa annaqa'u, ma'anar safuwa shine tsarkakuwa minal kadari, daga gurbata.
Mm.
Mutum ya zama ya tsarkaka daga dukkanin miyagun ɗabi'u, ya dawo zuwa ga ɗabi'u masu kyau waɗanda aka halicce shi a kansu.
Na'am. Na'am.
Ya zama al'insanul kamil kenan. Ƙila asufiyatu, an ce da su sufaye likaunihim, saboda kasantuwarsu safwatal khalqi, zaɓaɓɓun halitta ne, ai muktarahim, zaɓaɓɓunsu. Idan an ɗauki ma'anan sufanci, kalmar sufanci an ciro ta daga safuwa, to ana nufin sufaye su zaɓaɓɓi ne a cikin halitta, shi yasa aka kira su da sufaye. Sufaye ta wannan ma'ana kenan. Idan kuma an ce a mina suffati ne, ita kalmar sufanci an ciro ta ne daga suffa, malam ya ce to tambaya, ma ma'anar suffati, menene ma'anar suffa ɗin? Jawab, amsa, a ya ce as-suffatu, suffa makanun khasun, wani waje ne keɓantacce fi masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yajtami'u Ahlus suffati fihi.
Na'am.
Wato Ahlus suffa suna taruwa a wannan wajen. Ƙila aka ce sufiyatu, an ambaci wannan Ahlus suffa da sufiya din sun ana danganta su ne da su, aw sufiya, ko a ce musu sufiya, linisbatihim, saboda dangantuwarsu li ahli suffati, ga ahalin suffa ɗin nan, wancan sahabbai na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda gaba ɗaya lokutan su sun ba da shi ne zuwa ga Allah, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai so ya san su waye waɗannan sahabban kuma yaya suke, to sai ya yi duba zuwa ga Ahlus sufa ɗin, ya bi abin biddiƙa zai gane. To wannan kenan, an gama magana akan at-tasawufu lughatan. To.
To sai malam ya ce ma huwa tasawufu shar'an wasilahan.
Na'am.
Menene sufanci a shari'a da kuma istilahi na malaman sufaye? In sun ce na sufi ne, me suke nufi?
Na'am.
Domin kowaɗanne mutane, kowane fanni suna da malamansa kuma suna da irin istilahinsu, ma'ana irin yaren da suke magana da shi, wanda idan baka cikinsu, idan suka yi wannan zaurancen nasu ba za ka iya ganewa. Wannan kuma alhamdulillah, waɗanda suke da inkari akan sufanci, yau zamani kaɗai ya koyar da wannan. Hatta kasuwanci, 'yan kasuwa suna da zaurancensu da suke yi idan suna so wato wani wanda ba su ba kar ya gane me ake ciki. To saboda haka a jawab amsa, at-tasawufu shar'an wasilahan, sufanci a shari'a da istilahi, malam ya ce ilmu tazkiyatun nafsi.
Na'am.
In an ce meye sufanci a shari'a da istilahin malaman sufaye, to zaka ce ilimi ne shi sufanci na gyaran zuciya.
Na'am.
Wata jaridi lillahi wahdahu, da kuma wato tsiryantuwa, kaɗaituwa kenan ga Allah shi kaɗai, an ɗariƙil ubudiyyati, ta hanyar bauta.
Na'am.
Ya zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai za a bautawa, kuma bautan hissan wa ma'anan, hatta ƙasadi, nufi, ya zamanto baka da nufin wani Allah a cikin komai naka.
La ilaha illallah.
To sai malam ya ce to tunda an ce shi sufanci din ilmu taskiyatin nafsi ne, to ma ma'ana taskiyatin nafsi ne, menene ma'anar tsarkake zuciyar da ake nufi, menene ma'anar shi? Maulana ya ce jawab amsa, ma'ana taskiyatin nafsi, ma'anar tsarkake zuciya, tadahirul qalbi, tsarkake zuciya, min amradihi, daga jinyace-jinyacen ita nafsu ɗin. To sai malam ya ce su'al tambaya, uzkur lana shay'an, ambata mana wani abu, min amradil qalbi, daga cikin jinyace-jinyacen zuciyan, dan dai a gane. Jawab amsa, malam ya ce wa min amradil qalbi, yana daga cikin rashe-rashen lafiyar zuciya. Amrad ɗin jam'i ne na mara. Abin da yasa ya ce wa min, saboda abin da zai kawo a nan ba shi yake nuna iya wannan kaɗai ba ne jinyan zuciya ɗin.
Na'am.
To shi yasa ya yi amfani da min. Sai yake cewa na farko alkiburu, girman kai, wal ujubu, da jijji da kai, wal hasadu, da hasada, war riya'u, da riya, wal bukhulu, da rowa, wal hawa, da son zuciya, wa hubbul madhi, da son yabo. Kana abu ka riƙa jin daɗi ana yabanka, a aiwa na ba dama, ko da yaban nan fa na alkhairi ne ake, alkhairi kake, ana yabanka kana jin daɗi. To an samu matsala a sufance.
Subhanallah.
Sannan wa bugudu zammi, da ƙin kushewa abu ko mun kyansa, in dai zai ɓata ma wasu rai, za a kushe ka, to ka ƙi aikata wannan abu, to duk jinyan zuciya ne. Wa hubbul riyasati, da san girma, san shugabanci, wa hubbul mali, da san kuɗi, wa bugudul musulmi, da ƙin ɗan uwanka musulmi, washtigalul mar'i, da shagaltuwan mutum, bi uyubin nasi, da aibobin mutane, an uyubi nafsihi, ga barin aibobin kansa, wa gairu zalika, da wani wannan. Shi yasa a can yayi magana akan, wato yayi magana da min din, kamar yadda muka yi bayani. To a nan abin da ake so mai karatu ya kula, waɗannan cututtuka da aka faɗi na zuciya
Na'am.
su ne dalilai mafi ƙwari, mafi girma da ake zuwa dole ka je ka samu likitan da zai raba ka da waɗannan ciwuka. Waɗannan likitan da za su raba ka da wannan cututtukan, to su ne shehunai na sufaye ko shehunan ɗariƙu. Kamar yadda in za ka karanta karatun fiƙihu Musamman fiqhu namu na Malikiya, tun daga Al'akhdari har ka je ka karanta Mukhtasarul Khalil, har fatawoyi da ake da su na Mudawwana, duk a ce ka karanta, to ba za ka samu magani ba a ciki na girman kai, an gane, ko ji da kai, ko hasada, ko wani abu. Domin su waɗannan an yi su ne saboda mu'amala da zahirin jiki ne. Sai dai ka ji a gaya ma ga yadda za ka yi tsarki, sannan ga yadda za ka yi alola, ga yadda za ka yi sallah. Duka waɗannan suna bayani ne akan waɗannan ma'amaloli na gaɓoɓi waɗanda suke na zahiri. Kuma ko da misali an faɗi magani a ciki, to dole ai sai an kasi ka samu wanda zai gaya ma kaifiyar yadda za ka sha shi magani. Dole ne ka samu wanda zai gaya ma kaifiyar shan magani. Ta wannan fuska kenan. Sannan ta fuska ta biyu, yanzu idan aka ce sai ka tashi yanzu misali ka tafi asibiti, da ka je ka yanki kati, sai ka je wajen likita ka ce masa abin da yake tafa da kai, tunda likita zai istijawab naka, zai nemi jawabanka. To sai ka ce mishi ai kai babban matsalarka girman kai ne yake damunka, da hassada, da jiji da kai, da riya, da rowa, da son yabo, da wane ne. Kana gama wannan maganar zai ce a fita da kai, yana ga kai mahaukaci.
Ƙarshen magana kenan.
Eh, zai kai mahaukaci ne saboda ba layinsa ba ne. Amma yanzu kana zuwa wa wanda yake sufi ne, waɗannan abubuwan su ne layinsa. To da ka je ka gaya mai, to shi kuma ya san me zai ɗora ka kai, saboda layinsa ne. To a nan duka matsalolin suke. Idan aka ce wane sufi ne wanda ake zuwa a ɗauki ruhi a bashi domin ya yi gyaran dattin da ke cikin ruhin, to idan ya zamanto shi ma kansa bai san matsalolin da suke damun ruhin ba, shi ma nashi matsalolin ruhin cike yake da matsaloli, bai ma san yadda zai magance nashi ba, balle ya magance na wani. Sannan kuma misali an kai shi ko ya je ya kafa kansa a matsayin shi ne wanda zai zo ya gyaran arwahu na mutane ko zuciyoyin mutane. To ka gaya min yadda za a zauna lafiya. Ba za a zauna lafiya ba, saboda ba zai yiwu ba. Ana cewa faƙidu shi Allah ya huɗi, wanda bai da abu ai bai bayar da shi. To saboda haka ta hanyar rabuwa da waɗannan jinyoyin, kamar yadda baka isa ka rabu da jinya ba sai ka je ma likita masanin wannan jinyoyin, kuma dole sai ka yarda da dukkanin shawarwari da ya baka da magunguna da ya ɗora ka akai sannan ka waraka. To haka waɗannan jinyoyi na zuciya, idan ka je hannun shehunai masu tarbiyyar ruhin mutane, to dole sai ka bi su, sai ka yi musu ladabi, sun gaya ma kaza za ka yi, kaza za ka yi, da riyada shaƙa, abubuwa masu wahala, sannan sai ka rabu da waɗannan jinyoyi. In ba haka ba za ka zo ka yi ta sallan ka kai duk abin da za ka yi, amma dai waɗannan jinyoyin suna nan a dabaibai da zuciyanka, wanda kuma kowa ya sani mutum biyu ba sa saɓani cewa shi Allah zuciya yake duba ba zahirin jiki ba. To idan aka ce an duba zuciyar musulmi, gashi yana sallah yana komai, duk an same ta da wannan jinyace-jinyacen, kaga ai akwai matsala. Wannan kenan. To sai malam ya ci gaba ya ce to ma ma'anar tajridu lillahi wahdahu, tunda a can baya ya ce taskiyatun nafsi wa tajridu lillahi wahdahu an tariqil ubudiyyati. Jawab, amsa, ma'anar tajridi lillahi wahdahu, ma'anar tsiryanta Allah shi kadai a wajen ibada, shine tarku kulli ma siwallahi ta'ala, barin duk wani wanda ba Allah ba, ka bar kowa ka koma zuwa ga Allah. Walluju'i ilallahi, da fakewa zuwa ga Allah wahdahu shi kadai, fi halil khawfi, a cikin hali na tsoro, au fi halin raja'i, ko a cikin hali na raja'i, na abin da kake ƙauna ko kake tsammani, ko abin da kake ƙauna ko kake tsammani. To ƙila mai karatu zai ci, a to tunda haka ne Ma'anan shi shine tarku kulli masu wallahi ta'ala, barin dukkan wani wanda ba Allah ba. To ina hikiman kuma zuwa wajen shehunai? Wannan ai za ta iya shigowa cikin ƙwaƙwalwa ko?
Za ta
To hikiman zuwa wurin shehunan shine su ne za su nuna maka yanda ake barin tarku kulli masu wallahi.
Na'am.
Domin idan ba ta wurin su ka je ba, to matsalar da za ta biyo baya ita ce za ka kafa kanka ne, sai ka juye ma ka mai da kanka Allah baka sani.
Subhanallah.
Domin ganin cewa kawai kai ba ruwanka da kowa sai Allah, to in ba a nuna ma hanyar da ake bi a yi wannan mu'amalan ba, to shi kai kanka kaga duk za ka riƙa ganin mutane mutanen banza ne, yanzu kai ne na Allah. Daga lokacin kuma wata halaka ce wadda take akbaru min ukutiha, ta mafi yar uwarta waccan da ake buƙata zuwa gare ta.
Subhanallah.
To na san wannan zai iya shigowa cikin ƙwaƙwalwa ai ko? Malam ya ce ma ma'anar ubudiyya. To ita ubudiyyar nan da muke ta magana, ubudiyya, ubudiyya, menene ubudiyya? Jawab, amsa, malam ya ce al-ubudiyyatu, abin da ake kira ubudiyya, hiya ita ce anta abudallaha ta'ala mukhlisan, ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki kana mai ikhlasi, bil jawari da dukkan gaɓoɓin, bil jawari da gabanka, wal qalbi ma'an, da zuciyan da gaban su zama a haɗe.
Na'am.
La bil jawarihi wahadaha, ba iya gaɓoɓi kawai.
Na'am.
Wannan shine bambancin sallah ko duk wata ibada ta wanda ya san Allah sufi arifi da wanda shi kuma bai san Allah ba. Domin wanda bai san Allah ba, to yana bauta ma Allah ne mafi yawan lokaci da iya gaɓoɓinsa kawai. Domin zuciyarsa duka tana can tana yin mushahadan wani Allah. To shi kuma in an ce ubudiyya wanda take khalisa ta Allah, to a samu haɗuwa tsakanin gaba da zuciya a lokacin da ake bauta ma Allah. Sallah kake yi, to zuciyar daga lokacin da kai kabbara, ka ɗaga hannunka ka maida baya ka ce Allahu Akbar, ba suna cewa a ta fuskan ma'ana kana nufin ɗaga wannan hannun da kai kabbara harama, kana nufin cewa duk wani abun da ba Allah ba ka ɗauke shi ka mai da shi bayan ka kai watsi da shi. Ba sun ce yana karantar da wannan ma'anan ba ta fuskan ma'ana. To da lokacin da kai haka har zuwa assalamu alaikum, da gabanka da zuciyanka kasu rabu. Kar a ci duk wani abin da ka yi tunani to wani Allah ne ba Allah ba ne. To a samu haɗuwansu, wanda shi ne ma mai littafin Akdari yake cewa iza a taita ila salati, idan ka zo zuwa sallah, sai ke cewa fafarik kalbaka mina duniya wa ma fiha, ka karkaɗe wato zuciyarka da abin da yake da duniyar ɗungurungun ɗinta, wa ma fiha, da duk abin da yake cikin duniyar, har kai kanka da kake sallar ai kana cikin wa ma fiha. To ka manta da duk matsalolin kanka, domin in ka yi tunanin matsalolin kanka to ka yi tunanin wani abu da yake cikin duniya ne. Dole wa ma fiha, da abin da yake cikinta. Kamar an tambaye shi to daga haka sai mai sai ce washtagil bi muraqabati maulaka, ka shagaltu da muraqaba, ganawa da kiyayan halaran Ubangijinka da kake ciki. Sai ce wa bil fara'idi wan nawafili ma'an, kuma ubudiyya bautawa Allah ɗin, ka bauta masa da farillai da nafilfili ma'an gaba ɗaya. La bil fara'idi wahadaha, ba iya farilla kaɗai ba. Kar ya zama da iya farilla kawai zaka bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin idan iya su sufaye, su abin da suke dubawa masdari suke dubawa kullum. Wanda ya farlanta farillan nan shine Allah Tabaraka wa ta'ala ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shi ya kawo mana farilla, shi ya kwadaitar akan ayi na filfili. To su baye masdarin kawai suke dubawa.
Na'am.
Tunda annabi ne ya faɗa, to don haka zaka ga sun ɗauki abin da yake sunna ne, ba wajibi ba ne, amma su a karan kansu sun wajabta wa kansu, saboda duk wanda ya faɗi da farillan da sunnan da mustahabbi duka Manzon Allah ne. To don haka su duk maganan manzon Allah duka suna da matsayi ɗaya a wurinsu. Shi yasa zaka ji zaka iya samun wanda yake sufi tun daga ran da ya shiga hanyar tasawuf aka yi riko da hannunsa, sai ka samu wani sama da shekara 40 bai taɓa barin shafa'i da wutiri.
La ilaha illallah.
To ashe idan ka san suwaye sufaye kuma ka san me sufanci yake karantarwa, wanda su da farilla da nafila ba sa raba su, yin su suke kaman wajibi ne a kansu. To ina ga sai mutum ya zo ya ce na karu da waɗannan mutanen, ni ma irinsu ne, amma kuma ba na yin sallah ko ina wasa da sallah ko wani abu mai kama da haka. Ashe mai ilimi mai hankali zai ɗauki hukuncin wannan ya ba mu waɗannan mutanen? Kaga ba zai ba su ba, dole za a gane shi ne ya yi haukarsa. Kamar yadda musulmi ne yanzu ya zo ya ce shi ai musulmi ne kuma ba zai yi sallah ba, to kaga sai ai ba za a taɓa musuluncin ba, shi za a taɓa ce tunda ba za ka yi sallah ba, ai musulunci ya ce wanda bai sallah ya zama kafiri. Al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-salah faman taraka faqad kafara aw kama qala alayhi salatu wassalam. To wannan shine ubudiyya, ka bauta wa Allah ta fuskan gabanka da zuciya su haɗu a tare, sannan farilla da nafila su tafi daidai. Yadda kake jin farilla dole ce, to nafilan ma ka kalle ta a haka. Malai ce su'al tambaya, ma asasu tasawuf? To menene asasi na tasawuf? Menene foundation ɗin da aka kafa tasawuf a kai? Jawab, amsa ya ce ussisa tasawufu, an assasa sufanci ala taqwallahi azza wa jalla. Ala taqwallahi, an assasa sufanci akan tsoron Allah azza wanda yake ya buwaya wa jalla ya girmama, fi sirri wal alaniyati. Ka ji tsoron Allah a ɓoye a lokacin da ba kowa ba komai, kar ka saba wa Allah. Ka san cewa duk inda kake Allah yana tare da kai. Ma'anan ittaqillaha haisu ma kunta kenan. Haka nan wal alaniyati, a bayyane. Kaga sirri mu'amalan zuciya, alaniyati mu'amalan gaɓoɓi. Kullum suna tafiyan maka da gaba da zuciya, dole su zama a tare. Kar sai ka zo cikin mutane ka riƙa kakkame jiki kana nuna kai na Allah ne, amma ta zuciyanka kuma in ka koma gefe abin da kake, to wannan ya zama munafurci kenan. To shi sufanci dole haɗawa ake yi, fi sirri wal alaniyati. Sannan wa fil yusri wal usri, ka ji wani gaba kuma. Dole ka ji tsoron Allah a cikin lokacin da kake yalwa, kana cikin ga lafiya, ga kuɗi, ga duk abin da kake nema Allah ya maka, to a same ka kana jin tsoron Allah a wannan yanayi. Haka nan wal usri, a lokacin da kake cikin tsanani, to shi ma dole ka zamanto kana jin tsoron Allah, ka haɗa wannan. In ka kula wani ba za ka taɓa ganin tsoron Allahnsa ba sai lokacin da yake tsanani, ko rashin lafiya ya kama shi, ko wani abu ya samu wani shi, ko an yi mutuwa, to ɗan wannan tsakanin ne za ka ga alamun tsoron Allah a tare da shi. Amma da ya yi gaba to babu tsoron Allah a tare da shi. To dole wannan fuffuken guda biyu, idan kai sufi ne ko mabiyin sufanci sufaye, to dole a same ka da wannan sufan tsoron Allah a bayyane da ɓoye, tsoron Allah a cikin lokacin da kake yalwa, tsoron Allah a cikin lokacin da kake tsanani. Dole sai ka haɗa guda biyun. Su'al tambaya, mahiyar takawa. To tunda ana cewa a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, malam ya ce to tambaya me ne tsoron Allah? Kaga wannan dai gwari gwari ake ma mutum yanda zai fahimci me ake nufi da sufancin, saboda ya kaucewa waɗanda suke 'yan ruɗani a ciki. Jawab, amsa ya ce a taƙawa, abinda ake cewa taƙawa, hiya shine ijitina, ita ce ijitinabul muharramati, ka nisanci dukkan abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta. Wannan shi ake cewa taƙawa. Malam ya ce wal makaruhati, da abubuwan ƙi gaba ɗaya, abu koda ba haram ba ne, to shi sufi yakan ɗaukan wannan abun ya yi mu'amala da shi, shi a karan kansa. Ba zai fito ya ce mutane haram ba, amma tunda Allah da manzan Allah suke haramtawa ba su ce haram ba ne, ƙila Malaman usulul fiqi sun ce a wannan abun makruhi ne, to amma shi a wajen sufi a mu'amalan kansa wannan abun da aka ce makruhi ne shi yana mu'amala da shi a matsayin haram ne. Saboda domin idan ka matsa abu a matsayinka na makaruhi, ka matsi makaruhi, to zaka je ka afka cikin haram ɗin. To yasa shi yasa su makaruhi suke mu'amala da shi kaman a matsayin haram. Imtisalil wajibati, da kuma aikata dukkan abubuwan da Allah ya wajabta, wal mustahabbati, da abubuwa na mustahabbai, ala sawa'in, daidai da daidai. Kaji sufanci ba? Ala sawa'in, mustahabbi ma wanda a istilahi na malaman fiqh idan aka ce mustahabbi, ai kaga wani abu nan da ƙarfinsa bai ma kai ƙarfin abin da suke kira sunna ba. To amma da wajibi da mustahabbi shi sufi ala sawa'in yake kallon su, daidai da daidai yake yin su. Shi yasa ana ba da labarin wani mutum ya shahara da walitta, ai waliyi ne kaza kaza, sai wani sufi ce to bari mu je mu ziyarce shi. Da aka ji ya ziyarce shi aka yi sallah, bayan an fito da sallah daga sallah sai ya ga yayi kaki ya tofar a ɓangaren alƙibla, ya ce subhanallah. Ya ce wannan ai ba waliyi ba. Ya ce ya za a yi a ce waliyin Allah baya da ladabi da alƙibla har zai kakin majina ya tofa ɓangaren gaba? Ya ce wannan ba waliyi ba. Don ka gane yadda sufanci ɗin suke tafiya cikin bin Allah. Shi yasa Shehu Mushehu Ibrahim ke cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Shehu Tijjani dan Usmani yana cewa da Shehu Ibrahim ya zo sai da wallahi muka kalle shi muka jinjina shi, yaya yake a shari'a, yaya yake abin manzon Allah Ya ce sai da muka gan shi ba mu taɓa ganin idaniyarmu ba ta taɓa nuna mana wani mutum mai bin Allah mai bin manzon Allah irin Shehu Ibrahim ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce daga wannan lokacin mu kuma muka ɗauki dukkan arwahunmu muka bashi. Ya ce amma wallahi da mun same shi idan zai sa takalmi kafar hagu yake fara sawa sannan dama, in ya zo cirewa ya cire dama sannan ya sa hagu. Ya ce wallahi ba za mu bi shi ba saboda yana saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan haka ake sufaye suke. Qala sallallahu alaihi wasallama, Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, haisu ma kunta, duk inda ka kasance. Wattabi sayyi'atal hasanata, ka bibiyar wa mummunan abu da kai, ka bibiyar mai kyakkyawa, to kyakkyawan nan tamhuha sai ta share mummunan nan da kai, wato innal hasanati kenan yuzhibna sayyi'ati. Sannan manzo Allah ya ce wa khaliqin nasa, ka ɗabi'antu da mutane bi khuluqin hasanin, da ɗabi'a kyakkyawa. Rawahul Bazzaru, Bazzaru ya rawaito wannan hadisi. Su'al, tambaya, malam ya ce to man huwa sufi? Ai duk mun ji waɗannan abubuwan ko? To man huwa sufi, waye sufi? Dan kada ka rudu kuma kar a rudar da kai. Jawab, amsa, ya ce as-sufiyu, sufi huwa shine manijita nabal muharramati, wanda duk ya nisanci abubuwan da Allah ya haramta, wa fa'alal wajibati, ya aikata dukkan abubuwan da Allah ya wajabta, washtagala bin nawafili, ya shagaltu kuma da nafilfili, ma'ana abubuwan da ba wajabta musu ba ya shagaltu da su.
Na'am.
Wa takhalla anil akhlaqiz zamimati, yayi takhalli, ma'ana ya wofantu, ya zama ba ruwa, ya wofantu ga barin dukkan ɗabi'u na zargi, ɗabi'an da idan ya aikata za a zarge shi.
Na'am.
Ya zamanto baya yi. Sannan wata halla, yayi ado bi akalaqil hamidati, da ɗabi'u waɗanda suke na yabo. Waqtafa asarar rasuli sallallahu alaihi wasallama, ya bi sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine sufi, ko ya kira kansa sufi ko bai kira kansa sufi ba, to in dai ya ɗabi'antu da waɗannan da wannan, to su a wajen sufaye kai ne sufi. Shi yasa a muƙaddiman farkon karatu na ce da yawa wani yana ƙin sufanci Saboda yadda aka bashi shi a baibai, kuma shi kansa sufin ne bai sani ba, saboda shi sunan ya rubu da shi. Shi kuma tasawuf aiki shine sufi. Gashi dai nan ya ce sufi shine wanda ya nisanci abubuwan da Allah ya haramta, ya aikata abubuwan da Allah ya wajabta, ya shagaltu da nafilfili, ya wofantu da gabarin ɗabi'a wacce take ta zargi, ya yi ado da ɗabi'a wacce take ta yabo, ya bi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a wani ɓangare yake, ko bai karanta ɗariƙan Tijjaniya, ko bai karanta ɗariƙan Ƙadiriya, ko Izala yake yi, ko Shi'a yake yi, idan dai ya bi waɗannan wato maratib da aka kawo, an gane ko, ya nisanci duk abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta, sannan duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta yana aikatawa, kuma ya shagaltu da nafilfili, sannan ya wofantu da ɗabi'u waɗanda suke na zargi, ya yi ado da ɗabi'u masu kyau, ya bi sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a wani ɓangare yake, shine sufi.
Na'am.
Wannan ya kamata nukɗa ce muhimmiya mu fahimce ta. Ko a ina yake shine sufi, ya sani ko bai sani ba. Su dai a ta'arifin da sufaye suka ba wa sufanci, wannan shine sufanci.
Na'am.
Da wanda kuma dama kowa ya sani ita ɗariƙa wato wani yanki ne daga cikin sufanci. Saboda haka layin mutumin da ya ɗabi'antu da wannan to ya zama sufi. Sai aka yi dace kuma ya ƙara da wata ɗariƙa. Ai kaga yana daga cikin wata galabin nawafil ɗin, shine ɗariƙun sufaye ɗin. Ai nafilfili ne, babu wata ɗariƙa da take dole a yi ta. Allahumma illa ɗariƙan mu ta Tijjaniya nuzuri ne.
Na'am.
Idan ka je ka karɓa to kai wa Allah alwashi ne na kullum sai ka yi mai istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Haka zalika da yamma sai ka yi haka, sai ka zauna ka yi salatul fati 50 a wazifa, istighfari 30, la ilaha illallah 100, ko jawharatul kamali 12, wanda bai iya jawharatul kamali bai salatul fati 20 a madadinta. To wannan kaga wanda bai yi ba fa za a ce wai ba zai samu rahaman Allah ba ko ba zai shiga aljanna ba, wannan duk ba wannan layi ba. Zai shiga aljanna, la'alla har firdausi zai samu ko da bai yi ɗariƙa ba. Amma kuma idan aka je lahira ɗin zai kuma yi burin dama ya yi, domin ita lahira kowa sai ya yi nadama a lahira. Ko ka samu aljanna idan ka ga aikin wasu to sai ka yi ina ma a duniya na kasance tare da su. Abu na ƙarshe, su'al tambaya, wa halli sufiya sufi asma'un ukura, shin sufaye suna da wani suna daban ko sai dai sufi? Na'am, yuqalu, ana cewa li sufiyin ga sufi aidan kuma in ka ji an ce zahid to sufi ake nufi. Wa faqirun, in ka ji an ce faqiri to sufi ake nufi. Wa arifun, ko littafin wace kike karantawa in ka ji aka maka kalman arifun, ko da ku istilahin Ibnu Taymiyya ne kamar yadda zamu karanta a gaba, ko a istilahin Ibnu al-Qayyim ne, duk inda ka ji sun yi maganan arifi to sufi suke nufi, ba wani sufi ba. In ka ji an ce muhsinun, muhsini, to dai sufi ake nufi. Sannan wa sufiyin, in ka ji an ce sufiyin, duka dai sufi ake nufi. Wanda idan a istilahin zamani ne a yanzu har kila ma ya ƙaru, za ka ji an ce wani ai ahali ne. To kaga ai gwargwadon tafiyan zamani. Saboda haka a da da zaran an ce zahid to kawai sufi ake nufi. Daga baya ne kalman sufancin ta shiga. To wannan zai daga baya kalman sufancin ita ma ta shiga gwargwadon mururin zamani, kamar yadda sauran ɓangarorin su ma suke samun sunaye. Da yanzu misali in ka tada sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka tambaye shi menene ilimin fiqh, menene nahwu, misali menene balaga, menene mantiki, wannan kana kawo mai wani abu ne wanda kai ka san shi a wannan sunan da ka bashi.
Amma su a aikace da komai, ko kama zo da maganan kawari sunna, mustahabbi, farillawa, shi a aikace a dunkule duk ya san wannan abubuwa. Kai ne daga baya aka ware maka gwargwadon yadda tafiya ta yi nisa. To haka shi ma sufanci ku kiyasta shi haka. In aka ce maka ai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai ba su yi sufanci ba, ba su yi waye ba, to an ruɗu da sunan ne. Amma idan aka kalli aikin da ma'anan sufi, aka ce wanda ake nufi sufi shine wanda ya nisanci abubuwan da aka haramta, sannan ya aikata abubuwa na wajibi, an gane ko, ya shagaltu da nafilfili, sannan ya wofantu ga barin ɗabi'u na zargi, ya yi ado da ɗabi'u na yabo, sannan kuma ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan wannan shine ma'anan sufanci, to in sahabbai ba su yi sufanci ba, waye yi?
Babu.
Ba wanda ya sufanci. To galibin mutane da suna ake rudansu, wanda kuma in aka yi wa abu suna, suna ɗin alama ne a komai. In ka ji an ce abu sunan shi kaza, to ai alama ce kawai. Aikin za a duba. Idan aka duba aikin, to kada a rudu da suna. To wannan shine ma'anan wato sufanci a taƙaice, kuma shine ƙarshen darasinmu a wannan littafi na Maulana Shehu Goni Ayyub Alkaramsami. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa sallallahu ala nabiyil fatihil katim wa ala alihi wa ala ashabihi haka qadri bidar al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.